Ya taɓe ɗin mai suka ga sahabbai.
Mai sauraro, ɗan gyara zama, zan ɗan yi bayanin Bayin Allah ne zaɓaɓɓu, in ji Alƙur'ani.
sahabbai. Sahabbai.
Su wane ne mafiya alkhairin kowane ƙarni?
Sahabbai.
A batun imani sun nisa, yau ba mai kamo sahabbai.
Ya kauce hanya, ya taɓe ɗin mai suka ga sahabbai.
Su ne Allah ya yaba sosai a cikin Ƙur'ani.
Sahabbai.
Su ne manzon ya ce ƙauna ta su ce imani.
Sahabbai.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. Bayan haka wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A ci gaba da takaitaccen tarihin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam da muke yi domin mu ƙara fahimtar su da son su da yi musu addu'a ta ƙwarai, za mu yi takaitaccen tarihin sahabi da ake kira Ubayyu ibn Ka'ab. Ubayyu ibn Ka'ab sahabi ne sananne, a haifaffen wato ainihin garin Madina ne, Allah ya ƙara yadda a gare shi. Ane masa alkunya da Abul Mundir, sannan ane masa take da Sayyidul Qurra, wato shugaban alarammomi na al'umman manzan Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Ubay bin Ka'ab ya musulunta a yana cikin wato ainihin waɗanda suka yi bai'atul Aqaba ta biyu, mutum 70 da suka zo suka musulunta daga Madina zuwa gurin da ake jifa a Makka, to yana cikinsu. Wanda wannan ma wata ɗabaka ce ta sahabbai wanda suke masu daraja ƙwarai da gaske. Ita ma wannan bai'a ɗin, bai'atul Aqaba, wani matsayi ne na musamman wanda sahabban da suka samu sun ɗara waɗanda ba su samu wannan bai'atul Aqaba ɗin suka musulunta a daidai wannan lokaci ba. Sannan kuma dangane da yaƙoƙa, duk yaƙin da Annabi ya je, to Ubay bin Ka'ab ya ce. Kuma dangane da falala, yana da falala masu ɗumbin yawa. Yana daga cikin falalarsa shine hadithin da ya tabbata wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi: "Ya Ubayyu, Allah ya umarce ni da karanta maka Alqur'ani, ana karanta maka lam yakun alladhina kafaru." To shine Ubayyu ya ce: "Asammanillah, yanzu Allah ne ya kira sunana ya ce ni Ubayyu ka karanta min lam yakun alladhina kafaru?" Manzo Allah ya ce: "Na'am." Ya ce: "Ƙwarai ko, Allah ne ya kira sunanka ya ce in karanta maka." To saboda jin daɗi a ce Allah ya ambaci sunansa, sai fashe da kuka saboda jin daɗi. Wanda wannan ko ba shakka yana nuna maka falala, a ce Allah ya ce wa manzan Allah, manzan Allah ɗin ya karanta wa Ubayyu lam yakun alladhina kafaru. Sannan kuma ka ɗau hadisin da ya zo cikin Sahih Bukhari, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa: "Ku koyi, khudhul qur'ana, khudhul qur'ana an arba'a, ku koyi Alqur'ani daga mutane guda huɗu." A cikin su ya kawo cewa da Ubayyu bin Ka'ab. Kaga kenan yanzu Annabi yana ba da garanti, in dai Alqur'ani ne kake so ka koya wajen wanda ya iya, to ga su Ubayyu bin Ka'ab. Don nan ko ba shakka falala ce babba a tattare da shi cewa shi ya san Alƙur'ani mai girma, kuma daga jami'ar da tafi kowace jami'a Ƙur'ani shine jami'ar manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. A Ubay bin Ka'ab, bayan rasu Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai yanke shawarar kawai bari ya keɓe kansa da ibada. To har ya keɓe kan nasa da ibada, to amma sai mutane suka dinga zuwa suna cewa da Allah ya sa musu karatu. To sai ya ga lalle shi akwai buƙatar karantarwa, da haka sai ya haƙura da ya keɓe yana ta ibada, sai ya dawo fagen ilimi yana ta karantar da mutane. Haka ya ci gaba da karantar da wato ainihin sahabbai yan uwansa da kuma tabi'ai har zuwa lokacin da rayuwarsa ta ƙare. Ya ƙare rayuwarsa wajen karantar da mutane addini. Ya rasu shekara ta 30 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. A ya rasu ta hanyar rashin lafiya a nan garin Madina, makabartarsa suna Baki'a. Allah ya kare yadda ga Ubay bin Ka'ab radiyallahu anhu. Fa subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, Astaghfiruka wa atubu ilayk.
Ya kauce hanya ya taɓe ɗin mai suka ga sahabbai.
Mai sauraro ɗan gyara zama, zan ɗan yi bayanin Bayin Allah ne zaɓaɓɓu, in ji Alƙur'ani.
sahabbai. Sahabbai.
Su wane ne mafiya alkhairin kowane ƙarni?
Sahabbai.
A batun imani sun nisa, yau ba mai kamo sahabbai.